Ƙayyade yawan sadaki cewa kada ya kasa rubu dinarin, ai babu wani hujja a kansa. Amma dai masabar Malikiya ce da mutane mun tashi a cikinta, ake ganin ta har cikin da muhimmanci da sauransu. Wa illa ɗorin ɗosano ne wannan magana. An fahimta? Ta inda ya zama ɗorin ɗosano kuma, asalinsa daga maganan hadisin yankewa ɓarawo hannu ne. In ya saci abin da darajansa ya kai rubu dinar, za a yanke masa hannu. An fahimta? Wannan ya zo a nasi, ba mushkila. Malikiya sai suka ce, to ai miji in ya auri matarsa yana ƙoƙari ne saboda auren nan ya halatta wani gaba nata ya tara da ita. To wannan gaba ba za ta halatta wurinsa ba da abin da yake ƙasa da rubu dinarin. Ƙiyasi akan satar rubu dinar ne ya halatta a yankewa ɓarawo gabarsa. To abu kuma ba ya zama kame kame ba. An fahimta? An fahimci abin? Abin da ingantattun hadisai suka zo da shi shine ana iya ɗaura aure ma ba da kokobo ba, ta karantar da mutum wani ɓangare na Alƙur'ani, wata sura ta Alƙur'ani. Saboda haka magana rubu dinarin la mahalla lahu min al-irabi, babu wani hujja a kansa, babu wani nassi. Kuma kiyasin ma dai irin su Ibn Hazm da suka zo ba ƙaramin wautar da wannan kiyasi suka yi ba, don da dama kiyasin dai bai da kai, bai da abin. Ai kun ji dai na ga muku kiyasin ko asalin kiyasin. Amsar farko kenan. Asali babu wani hujja akan cewa kada sadakin mace kasa rubu dinar, babu wannan hujja. Sannan kuma da za a kaddara cewa akwai hujja, ai babu wani abu. Wancan ai ya riga ba da kuɗin, ai ko ba ya riga bayar ba, shikenan, ba wani abu. Karewan naira, wannan kuɗin da ake amfani da shi, ai ba laifinsa ba ne. Amma dai babbar amsar ita ce mu ba ma ganin abin nan ƙayyade sadaki babu hujja a kansa, ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wanda suka faɗi suka ƙayyade shi da rubu dinar kamar Malikiya ko Hanafiya da suka ƙayyade shi da abin nan asharu da rahim, babu wani hujja a kansa. Ƙiyasi ne kan maganar haddi yankewa abin nan ɓarawo gaba, kuma abun ba kiyasin ma bai haɗu ba, ba da ba alaka kiyasin, ba abin nan. Kun fahimci abin? To Allah ya taimake mu. To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.